Malam Ali, isan da ya baku ta tabbata a gabana da ni da shi. Bari in ƙara muku biyu. Bari in ƙara muku biyu. Akwai wata da aka kawo ta daga tudu, tudu na Gokaru nan, a an da Alƙalai na local government. Rashin lafiya ya dame ta, ya dame ta, ya dame ta. An yi magani har an gaji, an je asibiti har an gaji. Lokacin na dawo daga Madina ban daɗe ba, sai suka kawo ta ce mata ruƙiyya. Ina fara mata ruƙiyya, sai aljani ya yi magana a harcenta. Ya ce, "Malam, tsafi aka yi mata a gidansu. Akwai abin da aka burne a jikin dibino. Idan aka je a tona jikin dibino za a samu laya, a ɗauko ta. In aka ɗauko a ƙona, ta warke." Muna tare, ɗan uwanta ya tafi can garin nasu. Lokacin ba waya, ya tafi ya je aka tona gindin dibino sai ga layu, aka zo aka ƙona. Nan take ta tashi ta tafi gida lafiya. To yanzu Allah, in ba jahili da ƙiƙi ba, wa zai ƙaryata wannan? Ajiyan Bauchi nan mai rasuwa Adamu, wanda ake ce masa kan wuka, ajiyan Bauchi ya taɓa kira na har gidansa na je, da yake nan masallacinsa, na je hanyar ƙofar ran. Bayan mun gaisa ya ce, "Malam, akwai yarinyar da muke so yi mata aure, aljani ya dame ta, kullum rashin lafiya, kullum rashin lafiya. An ce mun kana taimakawa, ka taimaka mana mana." Na ce, "To shikenan, a kawo ta rana kaza da ƙarfe 11 na rana in gwada in gani." Allah da iko, ranar da saka mu sai suka zo. Da suka zo karanta ayoyin Qur'ani a cikin suratul Safati da wasu cikin suratul Yasin, daga farko farkon suratul Baqara, kawai sai aljani ya yi magana. Na ce, "Wane ne?" Ya ce, "Ni ne wane." "Ya aka yi ka shiga jikin wance?" Sai ce yana son ta ne. Sai ce, "To ita ba ta son ka. Soyayya dole ne? Soyayya dole ne? In kai kana son ta, ita ba ta son ka. Ka fita a jikinta kawai." Sai ce, "To malam, ko na fita yanzu, akwai wani abin da na saka a cikinta, ba zan iya cire shi ba ni, sai dai a je asibiti a yi mata tiyata." Na ce, "Shikenan." Aka je nan Ibokota, akwai private clinic, su sun sani. Ba Manzur ba, dala lokacin wake magana Manzur ma lokacin dala ta wake magana Manzur dala. Shekara 30 akwai Manzur ne? Ta je ka dala ta. Wani private clinic din ma nan Inyamuri ne a lokacin. Aka je aka auna da aka yi scanning, aka ga dunkulen abun a cikinta. Aka je aka yi mata tiyata, sai aka samu wani dunkulen abu kamar jini ya manne a jikin hanjinta, aka yanke, har ni na gani. Tun ranar har zuwa yau ta warke, aka je aka yi aurenta Abuja, har zuwa yau ba ta wace ta sake rashin lafiya ba. To ni da na ga wannan wani jahili da ƙiƙi ɗan gargajiya ya ce mu aljani bai shiga jikin mutum, yadda da shi.